Haka ni suna na Abbansi Galadima Ringim, wato wanda kuka fi sani da Ibran Jigawa a da, amma yanzu Abbansi Galadima Ringim nake. Kamar yadda nake taka role na daba wanda nake muryoyi irin na fassara, muryar tawa ce, ba wai dora mun ake ba. Kamar muryar da nake ta basawa, ina yin kaman
Kace me sunanka? Wato sunanka Lado kenan ko? To ka dakata ka ji Lado. Na rantsa da sarkin da ke busa min lumfashi. Mutuwa ta zamto min tamkar wani jigo, ba na taɓa tsoron mutuwa a rayuwata.
To amma ka san me zai baka mamaki? Ina ranza idan na rikice sai yanzu tamkar ana min wani ƙoroso bisa kaina. To amma na ranza hakan ba taɓa wani sauya ne.
Sai dai ga baki ɗaya da ka iya rikicewa na dawo wani babban mutum. To amma haka baya taɓa sa na ji kwakwalwata ta buga ko kuma na samu wata nutsuwa. Ka san me nake so da kai? Kai yaro ne. Ya kamata in kirawo dattijo ya zo ya maka huɗu ba.
Yaro, ingancin mutuwa da kuma rayuwa ya gaja ne bisa kowace irin hujja. Ka san me zai baka mamaki? Ina ɗan Ibro? Akan gani nan, Alƙur'an nake ga maka, ni nan da kake gani na ko na rantse da billahi la ilaha illa ba ruwana, wallahi ba ruwana. Ina Baba Adi yake? Baba Adi, ya kake gani? A'a, ni yanzu me zan iya cewa dangane da wannan al'amari? Ai ni ga baki da nake ga maka, wallahi tallahi na rantse da billahi la ilaha illa huwa ban san zance ba. Ni yanzu me zan iya cewa?
Shikenan, ba damuwa. Abin da nake so da ku, ku fece.